A hadisin da ya zo daga Amirul Mu'minin Abi Hafsin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu qal: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. A lokacin da na ce a karanta, mai karatu kurin farawa yi ka'ida akan so kafin ka fara karanta littafin mutum ka fara da cewa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. In ya mutu kenan, qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Wannan kalan da zaka faɗa ita za ta ba mai sauraro cewa ba kai ne kake faɗa ba, mai littafin ne yake faɗa. Yanzu misali kun in nazo na ce al-hadisul awwal an amirul mu'minin, to kaga mai ji al-hadisul awwal waye yake ce al-hadisul awwal, ni ne ko Nawawi ne? Amma idan na ce qala al-musannif rahimahullahu ta'ala al-hadithul awwal ana, to duk mai ji ya san cewa musannif ne ya ce al-hadithul awwal kaza da kaza. Abu kamar za karanta sanadi ne a ka'idan malaman hadisi. Za a ce karanta sanadi, za ga yawanci sanadi yana fara da haddasana ko akhbarana. To ka'ida duk inda haddasana ta zo ko akhbarana za ka sanya kala. Ba za ka zo kurin ka buɗe Bukhari ka ce haddasana ibn fulan ba, haddasana Muhammad bin Maslama ko haddasana kaza. A'a, sai ka ce qala haddasana. Qala din tana nufin Bukhari, ai qala al-Bukhari haddasana. Haddasana ta biyu ita ma in abin da ya zo gaban sanadin haddasana, a gaban sunan haddasana ne, ita ma ba za ka faɗe sai ka ce qala. Duk inda haddasana ta zo a cikin sanadi, kafin ka ce ka faɗe ta ko akhbarana, sai ka ce qala. Amma ƙalan ba a rubuta ta a rubuce, amma a faɗa za ka faɗe ta. Shine ka'idar karantawa. To anan ma zaka ce qala al-musannifu a al-hadith al-awwal. Hadisin farko hadisi ne na Umar dan Khattab, hadisi ne shahararre sananne wanda afwan ba mai magana akan muqaddima Imam an-Nawawi ba. Imam an-Nawawi yayi muqaddima a littafin shi 40 hadis na abin da yasa ya tara wannan hadisai. Ya kawo su hadisai da suke magana falalar tara hadisai 40. Man hafiza ala ummati 40 hadisan min amri diniha ba'asahu Allahu yawmal qiyamati fi zumratil fuqaha'i wal ulama. Wanda ya haddace wa wannan al'umma tawa hadisai 40 na al'amarin addinin ta, Allah zai tashe shi ranar alkiyama cikin taron malaman fiqh da malamai. Ibn Asakir ya kai cikin 40. A wata riwaya ba'asahu Allahu faqihan aliman, Allah zai tashe shi yana mai fahimtar addini, malami. A wata riwaya ta Abi Darda, wa kuntu lahu yawmal qiyamati shafi'an wa shahida, zan zama mai ceto kuma mai shaida. A wata riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud, qila lahu udkhul min ayyi abwabil jannati shi'ta. A wata riwaya ta Ibn Umar, kutiba fi zumratil ulama wa hushira fi zumratil shuhada. To waɗannan hadisai duk da ya kawo hadisai ne da suna nan da yawa, amma ba su inganta ba, duk ba su inganta ba. Sai dai malamai kuma kusan za mu iya cewa malamai sun bi salon tara 40 ɗin, don wannan 40 ba Imamun Nawawi ba ne kaɗai ke da littafin 40, akwai su kala kala, al-arba'in al-buldani, al-arba'in al-kaza, al-arba'in kaza, suna nan da yawa. Amma dai gaskiya dai hadisan da suka zo akan wannan ba su inganta ba. Imamun Nawawi a muqaddima ya ce zai yi ƙoƙari ya zama hadisai ne sahihai, zai ƙoƙari ya zama hadisai ne sahihai. Amma gaskiya alal kamar yadda shi ce ya yi iltizamin hadisai sahihai, alal haƙiƙa ko waɗanda ba su inganta ba, amma ba su da yawa a ciki. Kila mun zo kansu za mu yi tambihi in ba mu sha'aba ba. Waɗannan malamai sun yi maganganu kan ingancinsu, sai dai zaka tarar duk da ba su da inganci ma'anarsu tana da kyau, kamar yadda za mu yi bayani. Hadisin farko, an amirul mu'minin Abi Hafsin Umar bin al-Khattab qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya qulu, yana cewa innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka sai da niyya, wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowane mutum kuma yana da abin da ya niyya. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda hijirarsa ta zama saboda Allah ne, wa rasulihi, da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to sakamakon hijirar shi yana ga Allah, Allah zai ba shi lada, wa rasulihi, kuma zai dace da wannan abin da ya nema na koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa man kanat hijratuhu li dunyan, wanda hijirarsa saboda duniya ne, yusibuha, da zai same ta, Zaka ji a irin kuskuren fassara da ake a ce yusibuha zai same ta. Kuskure ne ka ce yusibuha zai same ta. Wa man kanat hijratuhu, wanda hijira ta kasance li duniyan, dan duniya, yusibuha da zai same ta, duniyar da yake sa ran zai samu. Amma ba wai jawabi ba ne, ba wai jawabi ba ne. Da in jawabi ne ya ce yusibha, wa man kanat hijratuhu li dunyan, ya ce yusibha zai same ta. A ana nufin duniya ce da yake sa ran zai samu. Aw imra'atin yankihuha, ko wata mace da yake so ya aura, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, to sakamakon hijirarsa yana abin da ya hijira zuwa gare shi. A wannan hadisi ya ce rawahu imamul muhaddisina, shine Abu Abdullah, imamul muhaddisina, shugaban malaman hadisai kenan, Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari. Wannan shine cikakken sunan Imam al-Bukhari. Da haka Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, shine kusan hadisin farko a cikin littafin Imam al-Bukhari. Wa Abul Husayn, da Abul Husayn shine Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi. Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi. Qushairi nisba ce zuwa ga wata kabila babba daga cikin kabilun Larabawa. Magana mafi inganci, Imam Muslim Balarabe ne, kamar yadda Sheikh Mashhur ya tabbata cikin littafin sa da ya rubuta akan Imam Muslim. Qushairi ɗin nan sunan wata kabila ne. Yawanci kun san kabila tana samo sunanta ne daga wani mutum babba a cikinta. Za ka tarar kamar yanzu Qushair ɗin, Al-Qushairi sunan wani mutum ne, Qushair ibn Ka'ab, sai ake nasabta kabila zuwa gare shi. An Naisaburi, Naisaburi sunan gari ganin su Imam Muslim ne, Naisabur. Fi sahihaihi ma, cikin ingantattun littattafansu, allazaini huma asahhul kutubil musannafa, waɗanda su ne mafi ingancin littafan da aka rubuta. Wannan a gurin malaman hadisi sun tafi akan mafi ingancin littafan hadisi su ne Bukhari da Muslim. Bukhari da Muslim. Akwai wanda suka yi nuna cewa Muwaɗɗa shi ne asahul kutub, ba wannan suka ce gabanin a rubuta Bukhari da Muslim ne. Akwai wanda kuma suka fifita Sahihi Muslim, kamar malaman Maghrib sun fifita Sahihi Muslim akan Sahihul Bukhari. Wasu malamai suka ce su ma fifita da suka yi a babin tsari ne, babin yadda kowa ya yi tsarin littafin shi. Bukhari yana da tsarin raba hadisi, zai iya kasa ma hadisi a guri 10, saboda yana bin fawa'id da suke cikin hadisin, yana yin babi babi ne, babi babi yake. Bukhari in kun duba za ga babu kaza, babu kaza. To wannan babin kuma fiqh yake so ya fitar. Shi za suke cewa fiqhul Bukhari fi tarajumihi, fiqhun Imam Bukhari yana cikin tarajim da yake na babi. A nan za ka bin cewa malami ne shi, domin wata gaba a cikin hadisin da ta ɓuya gare ka, shi zai hararo ta, sai zo yi babi, sai ka hadisi a ƙarƙashin. In ma karanta ni sa za ka yi tunanin ya alaka hadisin da babin, amma shi akwai abin da ya kalla. Misali, babin da yake nuna me hukuncin mutum ya sallah yana kallon abin bautar wasu, mutum ya sallah a gaban shi da wuta, kaga wuta majusa na bauta mata ko gunki. To me hukuncin irin wannan? Ya zama ya yi sallah amma gaba gare shi wani abu ne na bautar wasu. Sai ka hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah aka nuna mai wuta da aljanna. Muhallin shahid a nan, wuta da aka nuna mai abin bauta ne na wasu. Kaga da ya zama nuna wuta zai bata sallar shi, da sallar ta ɓace. To amma sai nuna cewa idan da mutum zai kama yana sallah ya fuskanci ko ya zama gaban shi da wani abu wanda ba dan shi yake sallah ba, ba ma dan abin ya zo yi ba, wannan ba zai bata sallar shi ba. To yana da irin wannan hadisi da muka karanta a farkon littafin Bukhari, caye babu kaifa kana bad'ul wahyi ko kitabu bad'il wahyi, sai ka wannan hadisi. Nan ma malamai suka ce me alaka wannan hadisi da wahayi? Wannan innamal a'malu binniyat. To suka yi ta ƙoƙarin su fitar da munasaba. Wasu ce abin da yasa ya kawo shi ba wai dan yana da alaka da wahayi ba ne, ya kawo shi ne dan ya nuna mana duk wanda zai karanta littafin sai niyya mai kyau. Kai niyya mai kyau ka shiga karanta wannan littafi, sai ka samu lada, ka dace da abin da yake nema. Shine hikimar kawo. Suka ce a yana da alaka da wahayi. Ce ai ana maganar yin abu dan Allah, ana maganar abin da ya shafi kaza. Haka malamai suka yi ta yi. To wannan fiqhun da Imam Bukhari yake ƙoƙarin ya dinga kiyayewa, shi ya sanya shi yake rarraba hadisi.
Sai dai malamai na cewa Imam Bukhari baya raba hadisi ya kama shi nan ya kama shi can duk iri ɗaya, sai ka samu wata fa'ida. Ko dai fa'ida a sanadi, ka samu sanadin wancan hadisin a can ba shi ne sanadin shi a nan ba. Ya kawo ma akwai bambancin wani abin da za ka karu. To shi yasa in kana neman hadisi a Bukhari kana iya wahala kafin ka gano inda yake. Dan inda tunaninka zai baka ba lallai ka je nan ka same shi ba. Kana tunanin shi a kitabun zaka, sai ka je ka same shi ya kashi a kitabun sala ko a kitabul wudu. Kai kuma duk tunanin kan ka kalla masail din shi a zakka ne. Amma Imam Muslim shi ba haka ya tsarin littafin shi ba. Shi aslan ma suna cewa shi Muslim bai yi babi babi ba, amma ya jera su akan babi ɗin, amma bai ce babu kaza ba. Wannan babin da muke karanta cikin Sahih Muslim, Imamun Nawawi da wasu malamai suka yi abuwab ɗin. Shahararre dai wanda yanzu ake karanta na Imamun Nawawi ne, amma ya jera su ta yadda aka tashi musu babin ɗin an iya yi. Da haka shi Muslim in ya ka hadisi, to in yana da wasu hanyoyi da wasu abubuwan duk da yake so ya faɗa, zai kawo duk ƙarƙashin hadisin, duk zai tattara masu a guri guda. To wannan wasu ka ce fifita Muslim akan Bukhari ta wannan nahiya ne. Amma dai abinda daga baya aka haɗu a kai gaba ɗaya, mafi ingancin littattafai bayan Alkur'ani shine sahihai.